Yanzu duniya da abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya Allah zai iya ɗauka ya sanya a cikin kwai. Duniya da abin da ke cikin duniya Allah zai iya sanyawa a cikin kwai. Sai ya zauna ya ce, kai, kwai, kwai fa yana da kankanta. Duniya da abin da ke cikin duniya Allah ya sa cikin kwai. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibn al-Qayyim ya hakaito a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada daga Muzani. Muzani yace Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yarda, yace wata rana Iblis shaiɗan yana zaune da rundunoninsa, Iblis yana zaune da mataimakansa, sojojinsa. Sai suka masa tambaya suka ce, ya Iblis, me sa idan wanda ya karanta addinin musulunci, wanda yake addinin sa ilmance, idan ya mutu sai muga kana farin ciki da mutuwarsa, kana murna da mutuwarsa, amma idan kuma mai yawar ibada, wanda yake kwana ibada, ya tashi a ibada, ya yi ne akan ibada, daga ina yake wajen ibada, ina zai tafi wajen ibada, wanda duk rayuwarsa ibada ne, amma ya ƙi yin karatun addini, yana ibadansa a jahilce, shi kuma idan ya mutu sai muga ko oho baka farin ciki da mutuwarsa, kai Iblis, me yasa haka? Sai Iblis ya ce wa rundunansa, ba ku san abin da ya sa haka ba? Suka ce ba mu sani ba. Sai ce, to ku zo har nuna muku. Sai suka rikida suka zama bil'adama. Sai suka je suka samu wani mai yawan ibada, mai yawan ibada, rayuwarsa gaba ɗaya ibada ne, amma fa ya ƙi karatun addinin musulunci, yana addininsa ne a jahilce, ga yawan ibada amma ba karatun addini. Suka je suka same sa yana ta sallah, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, yana ta ibada. Suka jira sa har ya gama, shi bai san shedan ne da rundunarsa suka rikida suka zama bil adama ba. Da ya gama sai suka ce masa, akarmakallahu, muna da ɗan tambaya ne. Yace musu, me tambayar ku? Sai suka ce masa, yanzu duniya da abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya Allah zai iya ɗauka ya sanya a cikin kwai. Duniya da abin da ke cikin duniya Allah zai iya sanyawa a cikin kwai. Sai ya zauna ya ce, kai, kwai, kwai fa yana da kankanta. Duniya da abin da ke cikin duniya Allah ya sa cikin kwai. Ya zauna ya ce, kai, abin fa na da girma. Ya ce, kai, ni ban sani ba. Wai shi bai san duniya da abin da ke cikin duniya Allah zai iya sanyawa cikin kwai ba, shi bai sani ba. Kawai sai Iblis ya ce wa rundunarsa, ku tashi mu tafi. Suna dariya suka ce, ya ce ku tashi mu tafi. Ya ce, kun gani ko? Iblis ya ce wa rundunarsa, kun gani ko, ya kafurta, ya kafurta. Saboda me? Yana shakka akan kudurar Allah mai girma da ɗaukaka. Yana ganin ga wani abu wai shi bai sani ba, Allah zai iya abin ko Allah bai zai iya ba. Kaga yana shakka akan kudurar Allah, shi bai yarda Allah zai iya komai ba, yana shakka saboda jahilci. Ga yawan ibada, ga sun ibada, amma jahilci. Kaga ko ya kafurta, yana shakka akan kudurar Allah. Yace, to kun ga wa'annan ni ban cika kula da su ba, saboda halaka su cikin ruwan sauƙi ne. Sai ce mu tashi kuma mu tafi wajen wanda yake addini sa ilmance. Sai suka je suka samu wani wanda ya karanta ilimin addini, shi kuma yana zaune yana hira ma da abokaninsa suna dariya. Kawai sai Iblis ya je suka samu wannan wanda yake addini sa ilmance. Sai Iblis ya ce masa, akarmakalla, muna da ɗan tambaya ne. Shi malamin bai san Iblis ba ne saboda saurin kiɗan su zama bil'adama. Sai, akarmakalla, muna da ɗan tambaya. Me tambayar ku? Sai suka ce, yanzu duniya da abin da ke cikin duniya Allah zai iya sanyawa a cikin kwai? Sai malamin ce, ku dakata, abin da bai kai kwai ba ma idan Allah ya so wallahi zai iya sanya duniya da abin da ke cikin duniya a cikin abin da bai kai kwai ba ma. Saboda mai? Saboda inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Kuma lamarin Allah, idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lamarin Allah idan ya so wani abu ya faru, kai cewa abin yake kasance, sai abin ya kasance, ba abun da zai gagari Allah. Allah mai iko ne akan haka. Ko sai Iblis ya fishe ce wa rundunarsa, ku tashi mu tafi. Yace, kun gani ko? To irin waɗannan ina jin haushin su, shi yasa in suka mutu nake farin ciki, saboda hallakar da irin waɗannan yana da wahala, wanda suke addinin su a ilmance, amma irin na farkon nan hallaka su ba wani wahala. To bawan Allah, ka sani cewa addinin musulunci ba addini bane na jahilci, addini ne na karatu. Wannan Ibn al-Qayyim ya hakaito a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada. Dan haka bawan Allah, kada ka zauna kana ibada a jahilce, kana addinin ka a jahilce, ka ƙi karatun addini, ka tashi kana ibada yadda ka ga ana yi, yadda ka tashi ka ga ana yi.
Wallahi idan ka mutu a haka, lamari ba zai yi kyau ba. Sannan kuma Iblis cikin ruwan sauƙi zai hallaka ka. Da haka, bawan Allah, ka tashi kai karatun addini. Allah ya halicce ka ne saboda ibada. Kada ka kuskura ka je lahira baka san Allah ba, baka san annabin Allah ba, baka san addinin Allah ba. Kai dai ka zauna cikin jahilci, ka tashi ka ga ana ibada a garinku, a gidanku, yanda ake kama haka kai, baka zauna kai karatu ba. Wallahi ka je lahira a haka, abin ba zai maka daɗi ba. Addinin mu addini ne na karatu. Allah maɗaukakin sarki, ayan da ya fara saukarwa a Qur'ani shine ikra, yi karatu. Amma kai ka ƙi karatu, kana addini a jahilci. Wallahi bawan Allah, ka mutu haka, abin ba zai kyau ba. Don haka dole ne ka keɓance wato wani lokaci cikin rayuwanka na karatun addini. Kana karatun addini, ka bauta wa Allah ala basiratin, akan ilimi da hikima. Muna fata Ubangiji Allah ba mu ikon karanta addinin mu da yin addinin mu a ilmance, ba bisa jahilci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.